العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ɗan uwa masoya Sayyidina Rasulullah, mahalarta wannan waje mai tarin albarka a cikin wannan gari na Mpape cikin Abuja, musamman shugabanni da suke tare a wannan waje kamar babban limaminmu Shehu Malam Tijjani da kuma na'ibi Saidi Malam Muhammadu Sani, Allah ya ƙara musu lafiya, da kuma sauran 'yan uwa da suke wannan waje mai tarin albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tara mu a wannan waje mai tarin albarka. Shekara uwa yanzu, kamar jiya jiyan nan muka zauna, gashi Ubangiji ya kama wata shekara wanda muka taru a irin wancan shekarar, yanzu ma Allah ya kawo mu. To dama haka yake, kamar yanzu ne, wata ran ana nan ana nan kuma a hankali a yi ta zara kowa, kuma har a zo lokacin da babu kowa za a yi sai baya su ma su zo su ƙare. To ko don haka mutum ya kamata ya kula da Allah, mutum ya kula da annabi, saboda duk abin da ka kama in ba Allah ba, in ba annabi ba, zai ƙare, zai ƙare. Kuma mutum ya amfani da lokacinsa, kada ya bari lokacinsa ya yi asarar lokacinsa. Shine lokaci ɗaya wata sa'a ta zo ma bata tafi a cikin bin Allah ba ko bin annabi, to sai ya asarar wannan lokacin. Don haka nake nasiha ga kaina, ga 'yan uwana, yadda zamani yanzu yake tafiya, wannan ya saka ji tsoron Allah, kasancewa ka kama lamarin annabi yau shine gaskiya. To kamar yadda aka sani, shi daman maulidi ba wani abu ne maulidi ni ba, wato nuna godiya da Allah da farin ciki da bayyana Sayyidina Rasulullah, ai wasu ayyuka na alkhairi kamar a karanta Alƙur'ani, wanda babu abin da ya fi wannan ma, domin ba inda aka faɗi annabi sai a cikin Alƙur'ani. Saboda duk wanda ya faɗi annabi to bai san annabi ba in dai ba Allah ba. Tunda ka ji har Maulanmu Shehu Ibrahim yana cewa Muhammadu lam ya'rifu gairu ilahihi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya san su sai Allah. Wani wajen ma yake cewa tasawa ala idraki jaldu wahina, sanin haƙiƙar annabi da wanda ya kai ƙololuwa a cikin martaba cikin wilaya, da wanda yau ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, in dai a wajen riskar haƙiƙa annabi ne duk ɗaya ne, duk ba san haƙiƙar annabi. Kamar ka ce da gausul wanda yake gausi da kuma wanda yake kwaman yau ya musulunta ma, to wa ita riskar haƙiƙar wajen riskar haƙiƙar manzo Allah duk ɗaya ne. To kaga ko duk wanda zai faɗi shugaba sallallahu alaihi wasallama ba kamar Allah ba, saboda Allah shi ya san annabi. Shi yasa idan kana karanta Alƙur'ani, in baka ji kana fahimtar girman annabi a cikin Alƙur'ani ba, to baka san Alƙur'ani ba. A cikin Alƙur'ani zaka ji girman manzon Allah, ka ji ƙasaitar annabi, ka ji yadda Allah yake faɗar annabi. To amma kuma a duk da haka, a cikin halitta kowa da irin buɗin da Allah ya masa a cikin sha'anin annabi. Wani ya fi wani, wani ya fi wani. Yanzu irin buɗin da Allah ya wa sahabbai, kaga wani ba zai haɗa kansa da su ba. A cikin bayan Allah, wani irin buɗin da Allah ya masa a cikin fahimtar sha'anin annabi, wani ya fi wani. Yanzu ko a kanka, irin buɗin da Allah ya ma a cikin sha'anin annabi, in ka ɗauko wani sai ga wani bai fahimci wannan ba, sai ga wani shi yadda yake ganin shugaba kawai basharu, subhanallah, subhanallah, wane mutum, Muhammadu basharun wa laysa kal bashari.
Shi cikakken mutum ne amma ba irin kowane mutum ba. Muhammad Abdullahi gaira mushabbahin bihi basharun man rama zalika saffihi. Shehu ya ce shi shugaba sallallahu alaihi wasallama cikakken mutum ne amma ba a kamanta wani mutum da shi. Duk wanda ya nufin zai haɗa manzon Allah da wani, Shehu ya ce saffihi, wannan ka kirawo shi wawa. To don haka buɗin da Allah ya wani, wani Allah bai masa ba. To don haka a cikin auliya ma haka ne, wani buɗin da Allah ya masa to wani bai wani ba. To amma duk mai idan basira idan ya duba da idansa na basira, ko da yake mu ina muke da idan hangen nesa, su manyan masu idan basiran abin da suka ce, wani mahaluki, wani bawan Allah ya yi littafi ya faɗa annabi, ya yaba annabi, ba a ga irin Maulanmu Shehu Ibrahim ba. Wanda ya faɗa annabi, ya iya faɗar annabi, ya yabi manzon Allah, ya iya faɗar manzon Allah. Su ahal basirati su suka ce ba su ga irin Maulanmu Shehu Ibrahim ba. Suka ce ba su ga irin Maulanmu Shehu Ibrahim ba radiyallahu ta'ala anhu. Shi yasa in kana so ka wato ka daɗa fahimtar sha'anin shugaba, to sai dai ka duba diwani ko kuma ka duba Jawahirul Ma'ani. Ko da yake da Jawahirul Ma'ani da diwani ai dama duk wanda yi su mutum ɗaya ne. Duk dai shehu ne, duk Shehu Tijjani ne. To don haka ne a cikin wannan majalisi muka zaɓi mu karanta diwani, mu ɗan faɗi wani abu kaɗan daga irin abin da Maulanmu Shehu Ibrahim ya faɗa akan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ya fi duk abin da za mu faɗa akan kawunanmu bai kai abin da su magabatan nan suka faɗa ba. Saboda haka bismillah.
اللهم
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم. نعم.
كفاني شرور الجن والإنس من نفى دجى البغي والأسواء بالنور مصطفى.
لا إله إلا الله، إله إلا الله.
كفاني يا مكر الماكرين وكيدهم كفى الضر والبأساء عني والجفا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وألزمني ذكر الحبيب وملأه عليه صلاة الله ما شارق خفا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليه صلاة الله كالقدر والعصا وكالرمل والأوراق ما دام مختفى.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وكالقدر والمقدار بطنا وزاهرا مدى الدار يا من قاد لي كل مصطفى.
لا إله إلا، لا إله إلا الله.
محمد عبد الله سيد خلقه وسلم عليه ورحمنا وشرفا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
تجلت له الذات العليات ساذجا وعين الأمى والتمس مهدى ومتحفا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فتمامه رب كريم أحبه وأكمله حسا ومعنى وضعفا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أباه وأزداه وقرب ذاته لحضراته العليا وأعلى ونيفا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
هو أول التوحيد، أول قابل
تجلي زازاها رفرفا.
ذات الحق.
لا إله، لا إله إلا الله.
وأول موجود وأول قديم وأول مخدوم أوديع وأتحفا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وأول مذكور وأول ذاكر
وأول ناخر كنصريا مشرفا.
لا إله إلا الله،
إله إلا الله، لا إله
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر لك بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
حرف الفاء.
نعم، حرف الفاء kenan, harafi na fa kenan.
كفاني شرور الجن والإنس من نفى دجى البغي والأسواء بالنور مصطفى.
Maulanmu Shehu Ibrahim yana mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba samu wani diwanin ba riƙe wannan. Yawwa, yake cewa mannafa dujal bagayi, ya ce wanda ya kore duhun nan na zalunci wal hawa'i, ya kore dubban nan duhun nan na soye-soyen zuciya, to kafani shurural jinni wal insi, to ya isan min da dukkanin sharruka na jinnu wal insi kuma da mutane. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isan min da dukkanin wani sharri na jinnu da wani da sharrin mutum, bin nuri Mustafa, da hasken nan na wanda yake Mustafa, wanda yake abin zaɓi, shine shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
كفاني مكر الماكرين وكيدهم.
Shehu ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya isan min da makarar makirina, tanadin nan na makirai, irin ƙulle-ƙullen kafirai, to manzo Allah duk ya isan min. Wa kaidahum, da irin dukkanin shirinsu manzon Allah ya isan min.
كفى الضر والبأساء والجفا.
Hakanan ya isan min da dukkanin wani ɓaci da wani wato da wani abu da talauci ya isan mun, waljafa da kuma wauta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk ya isan mun da wannan, da wal ba sa'a da tsanani, waljafa da kuma wauta, manzo Allah duk ya isan mun. Ka san in shugaba sallallahu alaihi wasallama ya isan ma, to kuma shikenan ka huta. Yawwa, shi sa Shehu yake faɗa saboda manzo Allah ya isan masa, yake cewa wato habarani man la yantiqu anil hawa, wanda baya furci da son zuciya ne ya sanar da ni cewa wani makhluki ba zai cuce ni ba duk yadda yake. Kuma ya ce kuma manzo Allah ya, yadda manzo Allah ya min lamanar wani makhluki ba zai iya cutata ba, ya ce manzo Allah kuma ya min lamana cewa zan rayu a duniya sama da rayuwar babana, ma'ana zan tsayar rai har in fi mahaifina. Kuma sai gashi hakan ya kasance. Wannan fa munkirin Shehu ne ya naƙaltu wannan magana kuma yake faɗa, ya ce kuma gashi hakan ya tabbata. Kuma gashi har ya gama rayuwarsa ba wani mahaluki da ya cuce shi, kuma har yanzu ba irin makircin da tanadin da na mugun nufi ba ya akan sha'anin faida ba. Ya cuci faida? An ƙulla, an ƙulla, an ƙulla munanan abubuwa ga faidar Shehu, Amma ina Allah ya kiyaye faida, saboda gaskiya ce. Saboda faida gaskiya ce. Allah saboda gaskiya ce, ba yadda za a yi tuntuna ma tun kan haife mu, tun zamanin Shehu ba abin da ba a yi ba, balantana na yanzu kuma sai dai su haƙura akan lamarin Shehu Ibrahim. Da yawan ƴan uwa idan an ce faida, wasu sai su dinga ɗaukan ai mutum ya samu kuɗi, ya hau mota, ya samu dukiya, ya samu menene, sai a ce faida. A'a, wannan mu da yadda magabatanmu suka gaya mana, wannan ba shine faida ba. Inda wannan shine faida, samun kuɗi, da shehunanmu da duk duniyan nan ba za a sami mai kuɗinsu ba. Amma sai ka same su almajirai, wani ma sai ga ya tashi gidansa ba abin da za a ci, ba abin da za a sha, amma kuma sai imani da Allah, sai imani da annabi. Yawwa, to da haka yadda yan uwa suke da tan samun kuɗi shine faida, wannan ba shi ba ne. Eh, shi ita duniya wulakantacciya ce a gurin Allah. A gurin Allah duniya ba ta da daraja. Da duniya tana da daraja, da manya-manyan bayan Allah nan sun fi kowa kuɗi. Yawwa, shi yasa duk mutum kuma wanda yake ma'abocin basira, sai kaga idan ya tashi abin da zai ɗora himmarsa a kai akan abin da ya fi komai, akan Allah da annabi. Musamman a yau duk jama'a mun ɗora himmanmu akan duniya, kowa himmarsa akan duniya. A'a, himmarka ta tafi akan Allah, himmarka ta tafi akan annabi. Ina faɗa kowane lokaci, duk abin da ka kama ba Allah ba, ba manzon Allah ba, abin nan zai gudu ya baka ko kai ka gudu ka bar shi. Duk abin da ka riƙe ba Allah ba, ba annabi ba, zai gudu ya baka ko kai ka gudu ka bar shi. To ka kama Allah, ka kama annabi, ka riƙi sayyidina Rasulullahi, ka riƙe annabi. Manzo Allah shine gaskiya. Yana faɗa a cikin hadisi yana cewa wa man ra'ani faqad ra'a al-haqqa. Duk wanda ya gani ya ga, wato ya ga gaskiya. Manzo Allah shine haƙu. Yawwa, manzo Allah shine haƙu. Na'am. Dan
وألزمني ذكر الحبيب ومدحه.
haka kai ma ɗan uwa ka fake ga annabi, ka fake da manzon Allah. Duk abin da ya dame ka gurin annabi za ka fake. A nan tsira yake, a nan daɗi yake, a nan wato nan ne dai gurin fakewa a duniya da lahira. Shi yasa za ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ka ga duk abin da ya same su gurin annabi suke zuwa. Ko menene gurin annabi suke zuwa, a wajensa suke nema. Kaga hatta kaga wato hadisin nan mashuhuri da kullum muke karanta shi na wannan lokacin da aka yi fari a cikin Madina, aka yi wajen sati ba a yi ruwa ba. Wannan balaraban ƙauyen nan da ya shigo masallaci ya ce, ya Rasulullahi, dabbobi za su halaka. Manzo Allah ya ɗaga hannu, yana ɗaga hannu, manzo Allah bai sauke hannunsa ba sai ga girgije ya haɗu, sai ruwa ya dinga zuba. Shine ashara ila muznin asala musarmada. Aka yi sati ana ruwan, kuma suka ga ruwan zai halakar da su, sai suka komo gurin annabi. Nan ma manzo Allah ya ɗaga hannunsa, shine wa izrama maskal mayi amsaka mulhama. Ai sun san su zauna a gida su yi addu'a, amma sai ba sai suka to gurin annabi. To nan ake zuwa, wajen annabi ake zuwa. Kuma shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin Alqur'ani ma ai cewa ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajidullaha tawwabar rahima. Da a ce za su zalunci kawunansu, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, suka zo maka ya Rasulullah. Mutum ne fa ya zunubi, ya zalunci kansa, ya irin dukkan nau'o'in zunubi. Ai da sai ka zauna a gida ka ce za ka nemi gafara kai da kai tsakaninka da Ubangijinka. Sai Allah ya ce a'a, ja'uka, suka zo maka, sai sun zo gurin annabi tukunna. Fastaghfar, wanda yake kan irin wannan martaba da'iman cikin ambatan annabi yake.
Wanda yake kan irin wannan martabar da ya zauna ya dinga hira da mutane da ya riƙe carbi duk ɗaya ne a gurinsa. Da'ima yana cikin munajati da Allah da Annabi. Ka san kana son masoyi, in ka ga akwai lokacin da zaka manta da masoyinka, to soyayya bata kai soyayya ba. In ka ga bacci yana sa ka manta da masoyinka, to soyayya bata kai soyayya ba. In ka ga wani abu ko menene zai shagaltar da kai ka manta da masoyinka, to soyayya bata kai soyayya ba. Ai in soyayya ta kai soyayya, to sai ka manta da kanka ma akan masoyinka. Balantana wani, kanka ma sai ka manta, sai tunanin masu ba yana faɗa ba. Kadista asalal muhabbubu kulli wa jumlati wa awsalani wal ghairi ya tawallati. Malam lamari sai Shehu Ibrahim ya ce kadista asalal muhabbubu, al muhabbubu abun so Annabi sallallahu alaihi wasallama, istasala kulli, ya tumɓuke kulliyata da jumlata gabaki ɗaya na, ya tumɓuke ni, ya ɗauke ni gabaki ɗaya na babu ni, wa ausalani, sai ya sadar da ni zuwa gare shi, wal gairi ya ta tawallati, duk wani kuma wanda gairu da gariya kuma ta juya da baya.
نعم.
Sallallahu alaihi wasallama. To mu ji.
عليه صلاة الله ما شارك خفا.
Yace alaihi salatullahi, salatin Allah ya tabbata gare shi, ma sharuqun khafa, muddin dai rana ta bayyana. Na'am.
عليه صلاة الله كالقطر والحصى.
Yace alaihi salatullahi, salatin Allah ya tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, kalƙadari, wato kamar ɗigon ruwa, ruwan sama, wal hasa, salatin kuma ya zamo kamar wato adadin tsakonkwani, haka salatin zai kasance.
وكالرمل والأوراق.
Hakanan salatin ya zamo wa karramli, kamar adadin rairayin duniya
والأوراق.
da kuma ganyayyaki.
ما دام مقتفى.
Kai muddin dai ya zama ya dawwama muktafan abin bi, ma'ana dai salatin ya zamo adadin komai da komai. Sallallahu alaihi wasallama.
وكالقطر والمقدار بطنا وظاهرا.
Ya ce salatin ya zamo kalƙadari, kamar yadda wato girmansa yake, wal miƙidari, da kuma yadda wato yadda Annabi yake miƙidarinsa, haka salatin zai zamo. Kaga wannan salati ne ba iyaka kenan. Ita miƙidaru tana gaban ƙadaru.
نعم.
Shi misali yanzu an zo an ce me alƙadarinka, in kana da baiwa, kana da kyakkyawan mu'amala, kana kyautata wa mutane, sai a ce wannan shine alƙadarinka. To shi ko miƙidaru yadda kake shine miƙidaru, ƙimarka, darajarka. To ya san fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuraba anhu nadiqun bi fami, inji Shehu Busiri ya ce fifikon manzon Allah, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama batta da iyaka, batta da iyaka, balantana har wani mai furici da baki ma iya bayanin darajar manzon Allah. Darajar ce batta da iyaka sallallahu alaihi wasallama. To salatin ya zama gwargwadon alƙadarin Annabi da kuma miƙidarinsa. Shi yasa salatul fati take da daraja, take da girma, saboda a cikin salatul fati ana roƙon Ubangiji ya wa Annabi salati gwargwadon darajar manzon Allah da martabarsa da yadda yake a gurin Allah, haka za a yi salatin.
نعم.
Manzon Allah ya bashi da iyaka, girmansa da ƙasetarsa da darajarsa bata da iyaka. Duk wata martaba da ka sani da girma da ƙasaita Allah ya ba wa Annabi. Abu ɗaya ne Allah bai bashi ba, ba za ka ce masa Allah ba. Allah ne kaɗai ba za ka ce wa Annabi ba, amma duk wata daraja da ka sani ka gaya wa manzon Allah, manzon Allah gaba da nan yake.
الله.
Shi yasa Shehu yake cewa iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi fa qul fihi ma qad shita la tahtashil idra ko kufara. In dai ka ce masa bawan Allah, to fa qul fihi ma qad shita, duk abin da ya zo ma na girma, na kasaita, na yabo, gaya wa Annabi. Kada ka ji tsoron ko wato ƙetarewa ko kafirci. Duk abin da za ka faɗa manzon Allah ya wuce nan, ya wuce nan. Allah ne kaɗai ba za ka ce masa ba sallallahu alaihi wasallama.
نعم.
بطنا وظاهرا.
Yake cewa wato a zahiri da baɗini.
مدى الدهر.
Mutuƙar zamani kuma.
يا من قاد لي كل مصطفى.
Na'am, ya man ƙadali, ya wanda ya ja ni ga wato dukkanin abin da ya zaɓa.
سيدنا محمد عبد الله سيد خلقه.
Ya ce shugabanmu sallallahu alaihi wasallama Abdullahi bawa ne na Allah. Manzon Allah bawa ne na Allah, subhanallazi asra bi abdihi, bawa ne na Allah. Amma fa wani irin bawa ne, ba kai yadda kake zaton shi ubudiyarsa wata irin ubudiyya ce wanda manzon Allah bawa ne na Allah, amma ma'amalar da Ubangiji yake yi da shi ba yadda ka san shugaba yana yi da bawansa ba ne, ba irin wannan ma'amalar Allah yake da annabi ba. Gashi kuma bawa ne na Allah, wata ma'amala ce wadda za ka akwai girmamawa. Allah yana girmama janabi na Sayyidina Rasulullahi, Allah yana jinjina wa janabi na Sayyidina Rasulullahi. Sai kaga Allah in zai wa manzo Allah magana, sai ga Allah har sai ya mar rantsuwa. Yanda kafirai suka ce lasta mursalan, suka ce kai ba annabi ba ne, sai da Allah ya ce yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalina. Sai da Allah ya rantsi tukunna ya ce wallahi tallahi kana daga cikin ma'aika. Ai kaga yanzu in kana da bawanka sai ka rantse masa, yanzu ko ɗanka za ka rantsewa? To amma Allah fa rabbul izzati sai da yi wa manzon Allah rantsuwa. Can da kafare tun a Maka suke wato nema su aibata janabi na sayyidina Rasulullahi da cewa ai dan aiken da yake zuwa ai yanzu ya daina zuwa. Nan ma sai da Allah ya rantse wa manzon Allah. Allah ya ce wadduha wal laili idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Sai da Allah ya rantse ya daɗa rantsewa ya ce wallahi tallahi ubangijinka ban bakka ba, in ji Allah, ban bakka ba. Allah ya dinga rantse masa ya ce wa ma qala, kuma Allah bai ki janabinka ba, sai Allah bai qala ɗin ma ba a dangana ta, ba a sada ta da lamirin annabi ba, sai Allah bai ce masa qalaka ba, sai ya ce wa ma qala. Kuma shi ubudarsa wata irin ubuda ce wadda aka gwama ta da siyada. A lokacin da yake abdu kuma a lokacin yake sayyidu, gashi abdu gashi sayyidu, bawa ne na Allah, amma duk halittun Allah suna ƙasansa, duk halittun Allah suna ƙasansa, duk abin da ba Allah ba yana ƙasan annabi, duk abin da ba Allah ba. Shi Yusuf Nabahani yake cewa fauqakallahu wal baraya wara'u dusta qadaran fama amma baka khalqun fauqakallahu wal baraya wara'u.
الله أكبر.
Yace ya Rasulullah, ka keta wani matsayi, ka keta matsayin da babu wata halitta a gabanka. Fauqakallahu, Allah ne kadai a gabanka, shi shi kadai ne a gabanka. Wal baraya, dukkanin halitta kuma in dai baka ce wa abu Allah ba, to wara'u yana bayan annabi. Yanzu al'arshi ai ba ce ma Allah ba ko, to yana bayan manzon Allah. Da kursiyu duk suna bayan annabi, da gaibu duk suna bayan annabi. Ai shau ya faɗa wa gifta anil makunun wal gaibu raqiyan wa fattala amri kulla darin wa dariki. Shau yake cewa wa gifta anil makununi wal gaibi, ya ce dukkanin wani ɓoyayyen abu manzon Allah ka ɓuyan masa, ka ɓuyan masa. Wal gaib, ita ma gaibin ka ɓuyan mata. Gaibu ai ita ce bata san annabi ba, ita gaibu, tunda dai gaibu ai ba Allah ba ce ko, to ita gaibu ce bata san annabi ba. Yace wa fittala amri kulla darin wa dariki, duk wani masani da duk wani mai riska manzon Allah ka tsere masa sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Abdullahi ne sayyidu khalqihi, kuma shugaban halittar Allah baki ɗaya. Shi yasa a ranar alkiyama, ranar da kowa zai zo yana ɗarɗarɗar, Ranar da Ubangiji zai irin wani tajalli, zai bayyana da wani irin fushi da bai taɓa yin fushi irinsa ba, yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari. To amma shi shugaba a wannan ranar zai zo yana sayyidu, yana shugaba, da siyadarsa zai bayyana a wannan ranar ta alkiyama. Shi yasa shine da wannan ranar, shi yasa a wannan ranar gurinsa ake zuwa a fake. Annabawa ma su ma da shi suke fakewa, sallallahu alaihi wasallama. Baka ji a cikin ya zo a cikin hadisin Muslimu a cikin kitabu salatul musafirina, akwai wani dogon hadisi da ya kawo, wanda a cikin hadisin, a ƙarshen hadisin manzo Allah yake addu'a, yayi addu'a so ɗaya, ta biyu, a ta ukun shugaba yake cewa wa akhartu salisata li yawmin yargabu ilayya al-khalqu kulluhum hatta Ibrahimu alaihi salam. Yace addu'a ta ukun na jinkirta ta sai a ranar da duk halittun Allah suna nema a wajena, duk halittun Allah suna kwaɗayi a wajena. Manzo Allah sai ya ce hatta Ibrahimu, har Annabi Ibrahim alaihi salam a wannan ranar yana nema gurin annabi. Kulluhum fa ya ce dukkanin halittun Allah, halittar Allah, al'arshi ya shiga, kursiyu ya shiga, annaba dama ya ce hatta Ibrahimu, ƙololuwar annabta kenan in banda shugaba. To shi ma a wannan ranar yana buƙatuwa zuwa annabi. Mala'iku su ma suna buƙatuwa zuwa ga annabi, tunda ya ce khalqu, ya ce duk halittun Allah, mala'iku ma a ranar su ma buƙata suke gurin annabi. Shi yasa malam yadda wani sha'iri yake faɗa, kowa almajiri ne a gaban annabi. Na'am. Muje.
وسلم عليه وارحمن وشرفا.
Yace wasallam alaihi, Ubangiji kayi taslimi ga annabi, warhamanna, Ubangiji ma'ana kai wato kai madadi na rahmaniyarka da annabi, wa sharrifa, kuma Ubangiji ka ƙara sharrafa shugaba sallallahu alaihi wasallama.
تجلت له الذات العلية ساذجا.
Yace azzatul aliyatu, wato tsantsar wato zati wanda yake maɗaukakin zati, zatin Allah, tajallallahu ta yi tajalli ga annabi. Sazijan zati wanda yake tsantsar zati, shi ya tajalli ga annabi. Shine dal'atul haqqi bil haqqi, manzon Allah shine dal'atul haqqi bil haqqi.
وعين الأنوار.
Nan ne wato mabayyanar asararun Ubangiji, dukkanin anwarun Ubangiji, manzo Allah nan ne mabayyanar asararu da anwaru na Ubangiji. Idan kana so ka je gurin Allah, to gurin annabi za ka je. Man yudi'ir rasula faqad ata Allah. Allah cewa ya ce wanda ya ba annabi ya ba Allah, ba kamar ya ba Allah ba. Wanda ya ba annabi ya ba Allah. A Hudaybiya da sahabbai suka gaisa da manzo Allah, suka yi cappa ga shugaba, me Allah ya ce musu? Sai Allah ya ce innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Wannan da suka yi cappa da kai ya Rasulullahi, hakika sun yi cappa da Allah. Dan haka manzon Allah bawan Allah ne, amma in ka je gurinsa ka je gurin Allah, in ka so shi ka so Allah, in ka bi shi ka ba Allah, in ka yi rashin ladabi gare shi ka yi rashin ladabi ga Allah. Shi yasa mutum ya kiyaye hadaran manzon Allah, girma ne da ita. Manzon Allah girma ne da shi. Mutum ya kiyaye a hirɗinka kai rashin ladabi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, nan Allah baya bari, Allah baya musamaha. Duk abin da ka nemi gafara, Allah zai iya gafarta ma, amma kakkai wasa a wajen annabi, kakkai wasa, kakkai sakin harshe a wajen annabi. Allah zai tafi da kai, zai shafe ka. Shi yasa ko masu yabo, irin masu shirya yabo, masu waƙe namu, masu yin majalisi na yabon shugaba, wallahi su dinga kiyayewa, suna cikin haɗari. Ba kowane lafazi ake raba shi zuwa ga shugaba ba. Idan ka zo za ka yabi shugaba sallallahu alaihi wasallama, ka zauna ka nutsu. Wani lafazin in ka ga akwai alamar rashin ladabi, to ka kiyaye. Shi sa inda hali ka kai wani shugabanka, wani malami ya duba ma wannan ya dace, wannan bai dace ba.
Saboda hadaran manzon Allah hadara ce mai girma. Ba kowane abu za ka ɗauko. So da yawa akwai irin sha'iranmu na nan zamani, in dai she ya ji sun yi waƙa da yawa, she yana jin sun faɗo na, in dai har ya ji ko ya zo zai wuce ko ya ji yaro ya zo ya yi, to in ya ji a wata kalma sai Shehu ya tsawata, sai ce a daina, a daina, ba a daina, a daina, abin manzon Allah ladabi ake. To da Allah sha'iranmu su dinga kiyayewa. Baka ji Shehu mu Shehu Ibrahim yana cewa unazzumu durran lafzi fi zikr wasfihi, lu'ulu'u nake na lafazi nake tsarawa gurin ambatan annabi. Shi yasa irin wannan nake kira ga 'yan uwa, ya dace a wajen maulidanmu, dan Allah 'yan uwa mu dinga bin gwadabe na manya na magabatanmu. Yawanci sai ka zo gurin maulidi ka ga baki ɗaya an ajiye gwadabe na magabatanmu. Su magabatanmu in an zo za a yi maulidi sai ga an ɗauko Alburda an karanta, a ɗauko Hamziya a karanta, a ɗauko Taniya a karanta, a ɗauko diwani a karanta, sannan kuma dole a karanta Alƙur'ani. Yawwa, abin da ko a ɗauko Dala'ilu a karanta, ko a ɗauko Ishiriya a karanta, littafin dai magabata a karanta, ana jin daɗi a ji irin yadda suke yaban manzon Allah. In ka je Kaulaha abin da zaka gani kenan, Alburda za ga ana yi, kusa Hamziya, su Tani'a. Maulana Shehu Ibrahim yana maulidi da kansa yake rera Alburda ana yi mar amshi. Ai duk ga audio ɗin nan mun jijjigo, da kansa zaka je na ane mar amshi, a rera Alƙur'ani, a karanta diwani. To amma sai diwa za ga a gurin maulidanmu sai ka je gurin maulidi an ajiye wannan gaba ɗaya. Gaba ɗaya an ajiye wannan sai to dai mu, amma dai mu dawo dai bin shi gwadaban na manyan zai fi. Duk abin da za mu faɗa akan hadarar annabi bai kai abin da waɗannan magabatan suka faɗa ba. Ko ya kai? Duk irin muhadarar da za mu yi mu faɗa mu faɗa bai kai abin da manyan suka faɗa ba. To mu dinga kwatanta su matafiyan manyan, muna ɗaukowa muna karanta littattafansu. Ko da za mu yi muhadarorinmu to sai a kirawo malamai wanda suka fahimci addini da ilimi sai su yi bayani kamar yadda malamanmu suke mana. To amma kaga an ɗauke kuma an mai da wajen maulidi, ba za ka je ana bibiyar abubuwa na manya ba. Sai in ga dai gwanda dai mu dinga kwatantawa dai, ko da za mu yi wani abu mu ɗauko littattafan magabatan nan kan mu ba su, musamman mu da Allah ya ba wa diwani. Duk abin da za mu faɗa akan annabi bai kai abin da aka faɗa a cikin diwani ba. Na'am, to mu je.
الله نعم. وعين الأما والطمس مؤدا ومتحفا.
Yace haka nan ainul ama da kuma ɗamsi mu'uɗan, wato abin yi wa baiwa, wa muthafa abin yi wa kyauta. Na'am.
فتممه رب كريم أحبه.
Yace Ubangiji wanda yake karimun mai karamci, fatan mamahu sai ya cika manzon Allah. Shine can yake cewa qartamma suratuhu wa tamma ma'anahu, wato zahirinsa ya zama ya cika. Idan manzon Allah sallallahu alaihi a zahirinsa babu naqasu, shi sa manzon Allah kyakkyawa ne, annabi mai kyau ne, ba za ka samu wani naƙasu a janabi na sayyidina Rasulullahi ba. Iyayensa ƙasituttu ne, masu girma ne, tsarkaka ne, ‘ya'yansa tsarkaka, sahabbansa wato nagartattu ne, garinsa mai albarka ne, tsarkakakken gari ne. Ta kowane ɓangare Ubangiji ya cika janabi na sayyidina Rasulullahi, ya ba shi kamala. Haka kuma baɗininsa shi ma, ma'ana sirrinsa shi ne ma'anarsa, nan ma Ubangiji ya cika ma'anarsa. Zahirinsa da baɗininsa Ubangiji ya cika shi da sirrinsa. A haƙiƙarsa sai dai ka ce Allah, gashi kuma bawa ne na Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وأكمله حسا ومعنى.
Wa akmalahu, Ubangiji kuma ya cika manzon Allah, ma'ana Ubangiji ya bashi kamala. Allah ya ba manzon Allah kamala sallallahu alaihi wasallama hissan wa ma'anan kuwa, zahiri da baɗini. Ba za ka sami mai kamala irin annabi ba.
Saboda kamalar shugaba sallallahu alaihi wasallama, shi shi kaɗai ne wanda komai nasa sai a faɗa.
نعم.
Komai nasa sai a rawaito a faɗa saboda kamala, saboda komai shi komai mai kyau ne. Sai ga sahabbai sun kwana a ƙofar gidan manzo Allah, sun kakusa kunnensu su ji me manzo Allah yake yi da daddare, su ji kuma su zo su faɗa.
الله.
Saboda kamalar annabi. Wannan sai annabi, in ba annabi ba wanda yake da wannan kamala. Kowaye ko in ba shugaba ba, akwai halin da baka so a ganka, akwai abu naka wanda ba za ka so a gaya wa mutane ba. Shi kuma manzo Allah komai nasa mai kyau ne. Sai a je a tambayi matansa me yake yi a gida, sai a tambaya me yake yi da daddare, kuma sai su faɗa, kuma sai a faɗa saboda kamalar annabi. Shi in ya kwanta ma yana rintsawa, to wannan ma ibada ne, rintsawarsa ma Allah ne a ciki. Sai a zo a faɗa a gaya yake rintsawa, kuma sai a rawaito sai a karanta, ya zama ilimi. Cin abincinsa sai a faɗa ya zauna ya ci abinci, in ya sha ruwa sai a karanta shi ma ya sha ruwa, saboda kamalarsa. Ba ga hadisin Ibn Abdullahi bin Abbas ba, wanda Abbas ya tura shi gidan shugaba, ya ce saboda akwai gwaggonsa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Maimunatu ya Haris, ya ce ya je can ya kwana dan ya gano mai manzon Allah yake yi da daddare. Kuma ya tafi ya je ya kwana ɗin a ɗakin shugaba, kuma ya ga abin da ake da daddare, kuma ya faɗa, gashi nan muna ta karantawa cikin hadisai. Saboda me? Saboda kamalar annabi. Amma kai ko yanzu ko ɗanka in ya kai wani Munzali kaga ya fara gane fari da baƙi, ba za ka yi daga kwana da shi ɗaki ɗaya ba, ko rasa za ka yi, ko kai kaɗai ne za ka kore shi. Akwai abin da in ya gani a jikinka za ka ce sai ya zama kuma akwai raini, ko kuma zai ga wani ɗan tawaya taka. To shi kuma manzo Allah saboda komai nasa mai kyau ne, komai na cikin kowane hali. Shi yasa sanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah, sayyidina Abubakar da ya shigo ya ga shugaba sai ya ce dibta hayyan wa mayyitan ya rasulullah.
الله أكبر.
Lokacin da kake filin duniyan nan da lokacin da ka koma zuwa ga Allah, tsarkakakke ne kai, ka tsarkaka, kyakkyawa ne kai. A wannan halin ma shi sai a rawaito halin da yake ciki, saboda a lokacin ma kamala za a gani. Shi ba a taɓa ganin naƙasu a tare da annabi ba, ba a taɓa ganin naƙasu ta waya a tare da annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Na shi yasa ya ce wa akmaluhu hissan, a ganin ido, wa ma'anan da kuma haƙiƙa, Ubangiji ya bashi kamala. Wa ba'afa, Ubangiji kuma ya ruɓanya masa, ya ruɓanya masa, ya ruɓanya masa. Wato kai ka ce babu wani bawa sai annabi, babu wani bawan Allah sai annabi. Ai daman Shehu ya faɗa yake cewa wa aulaka wa aulaka wa aulaka qad aulaka laulaka hamidan ubaila wujudil kauni wal kauni anta qad wa aulaka wa aulaka, me ya ce?
ولملا وقرأ.
Walimla dan me ba walimla wa qad aulaka ma aulaka, Ubangiji ya baka abin da ya baka. Sai ya ce wal kauni anta qad, ya ce ka bar ka ce kai kadai ne ma kauni ga baki ɗaya, babu kowa, duk wata samuwa duk babu su sai kai kadai, saboda kamalarsa, saboda ƙasaitarsa, saboda girmansa, saboda isarsa. Shi yasa wani wajen Maulana Shehu Ibrahim yake cewa wa kullu kabirin inda hularsa giru. Duk wani babba da zaka ji an faɗa, sai fa in ba faɗa annabi ba ne. In an faɗi manzon Allah ya zama ɗan ƙarami. Duk wanda zaka faɗa sai dai in baka faɗa annabi ba, ana faɗar manzon Allah ya zama ɗan ƙarami, ya yi ƙasa. Shi sa su da yawa in ka ji bayan Allah ko a cikin yabo zaka ji suna kaskantar da kansu in suna yaban manzon Allah. Kamar inda aka ji a cikin diwan aka ji shi yana cewa da ifin haƙirin muzunubin ja'a shakiya a taka rasulullahi lil mada hakiya. Wani rarrauna ne, wani wanda ba kowa ba ne ya zo gurin ka ya rasulullahi. Don ka ji bayan Allah suna irin wannan, kaka ce ai tawazu suke yi. A'a, ai shi in an zo gaban manzon Allah babu zancen tawazu, ai da mun kowa yayi ƙasa ne. Shi in an zo gabansa kowa ƙasa yake yi. Kamar ka je yanzu gaban babanka ne ka ce baba ban isa ba wallahi kai ne babana, sai a ce tawazu kake, ai da mun baka isa din a gabansa ba ko? Gashi kuma ka isa amma baka isa ba. To haka yake duk wanda ya je gaban manzon Allah dole ya ladabi ya kaskantar da kansa. Sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
هباه
Ubangiji tabaraka wa ta'ala habahu, ya yi masa baiwa,
وأجداه.
yi masa baiwa dai, yi masa kyauta, ya yi masa baiwa Ubangiji.
وقرب ذاته لحضرته الأعلى.
Sannan ya kusantar da zatinsa li hadaratihi aliya, zuwa hadararsa wadda take mafi ɗaukaka. Shi yasa shine abdu zati.
وأعطى.
Kowa za ka iya ce masa Abdullahi, bawan Allah, kowa bawan Allah ne, amma abdu zati sai annabi. Ba wanda ya kusanci zatin Allah hatta kana ƙaba ƙausai ne au adana, wannan sai annabi. Wanda ya ji sai da ya je fadar Allah ya ga Ubangiji kuru-kuru da ido, wannan sai annabi. Wannan sai manzon Allah ya kusa da Ubangiji, ya kusa da a cikin wannan hadisin Buhari yake cewa sun madanal jabbaru, sun madanal jabbaru hatta kana ka ƙaba ƙausai ne au adana. Ubangiji yayi wani irin dunuwi da annabi, yayi wani, Allah shi ya san wani irin dunuwi ne kuma, kamar yadda ke cewa sun madana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adana. Yawa, to tadalli din dunu Allah shi ya san wani iri ne, har sai da ya zamo kamar ka qaba qausaini ko mafi kusanci ma daga haka. Shi yasa shi shi kaɗai ne fi kusa da zatin Allah, kowa yana bayansa, sallallahu alaihi wasallama.
وأعطى.
Manzon Allah ya bashi, Allah ya bashi, kuma Ubangiji ya ƙara masa.
ونيف.
Allah ya baka. Yawwa, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Allah bashi yake, bashi yake, sai da ya bashi komai na baye baye, duk wani alkhairai da wasu muƙamatu duk sai da Allah ya bawa annabi. Allah ne ba za a ce masa ba, yana nan a bawan Allah. Na'am.
وهو أول التوحيد.
Shine fa farkon kaɗaita Allah, manzon Allah.
أول قابل تجلي ذات الحق.
Zahada rafa ba, shine wa farkon wanda ya fuskanci ya muƙabala da wato bayyanan nan ta zatin haƙu, zatin Ubangiji,
زحزح رفرف.
wanda ya nisantar da rafrafuma. Na'am.
وأول موجود.
Manzo Allah shine awwalu mawjudin, shine farkon samuwa, shine farkon samuwa. Yadda ya zo a cikin musannaf na Abdurrazzaq San'ani, hadisin Jabir bin Abdullahi Ansari, cewa farkon wanda Allah ya fara samarwa shine annabi, shine farkon samuwa, shine farkon halitta da Allah ya fitar. Kamar yadda Maulana Shehu Tijjani ya faɗa cikin Jawahirul Ma'ani, awwal shay'in abrazahu Allah min hadratil gaibi, farkon abin da Allah ya fara fitarwa daga hadarar gaibinsa shine annurul Muhammadi. Shine kaga Shehu ya kawo a cikin Alfaidul Ahmadi, ya ce daga wannan hasken kuma Ubangiji ya fitar da dukkanin komai. Yace farkon abin da aka fara fitarwa daga wannan haske shine alƙalam, shine alƙalami. Shine zaka ji a cikin hadisi Muslimu da Abu Dawud ya zo cewa farkon abin da Allah ya halitta alƙalami. Wasu an ce musu farkon abin da Allah ya fara bayyanawa hasken manzon Allah, sun ce to ai ga hadisi a cikin Muslimu da Abu Dawud ya ce alƙalami ne farko. Sai mu ce wannan haka yake, haka ne tabbas. Ai daman daga hasken manzon Allah farkon abin da Allah ya fara fitarwa shine alƙalami, shine farkon, shine farkon. In ba haka ba to ai ya zo a cikin wani hadisin cewa farkon abin da Allah ya fara halitta shine hankali. Ya zo a cikin ruwayar Dailami, farkon abin da Allah ya fara halitta shine al'aqalu. To nan kuma sai ka ce yaya? Ada in dai bawa ne na Allah, to manzo Allah ya rigaye shi. Shi yasa ke cewa a ya awwalal awwalina Muhammadin wa Ahmadu Mahmudun bikal hamdi yanbasil. Ya na farkon farko annabi, gashi kuma Ahmadu, gashi Muhammadu, ya ce da kai ne aka buɗe hamdu, da manzan Allah aka buɗe hamdu. Mutum da shi aka buɗe hamdu, kaga shi ne na farkon halitta kenan ko? Sallallahu shi yasa kuma za ga manzo a cikin komai manzo Allah shi ne farko. Yadda ya zama farkon samuwa, Kuma shine farkon wanda zai fara shiga aljanna, ana awwalu man yaqra babal jannati, hadisin Muslimu. Kuma shine ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in, shine farko, shi ma ruwayan Muslimu. Sannan kuma ya zo wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu, nan ma shine farko, sallallahu alaihi wasallama.
وأول خادم.
Shine farkon khadimi wanda yi wa Allah hidima.
وأول مخدوم.
Shi ne farkon wanda aka yi wa hidima, manzon Allah, wanda aka yi masa baiwa kuma aka yi masa baiwa.
وكتيف. وأول مذكور.
Wa awwalu mazkurin, farkon abin ambato shine wanda, to ai shine farko, shi Allah ya fara fitowa farko, wannan annurul Muhammadi. Dan haka shine farkon mazkuri wanda aka ambata.
وأول ذاكر.
Shine farkon wanda ya ambata Allah. Shine farkon wanda ya ambaci Allah, manzon Allah.
وأوفى لنا.
Wa aufalana, ya cika mana baiwa da annabi hirkan, halin kasancewarsa wato karimi kenan.
خرقا. سريا.
Kuma sariyan, gashi kuma halin kasancewarsa shugaba.
مشرف.
Musharrafa, abin sharrafawa, wanda Ubangiji ya sharrafa shi, Ubangiji ya ɗaukaka shi, Ubangiji ya girmama shi. Yanzu duk in aka ce Allah an gama magana ko, to sai Allah ya girmama shi. Allah ya kwarzanta manzon Allah, ya girmama annabi. Ka san ƙarshen girma kenan. Yawa, yanzu ko a nan ne, yanzu wani mutum ya zo, sai mu dinga cewa kai, wane yana da kuɗi, wane yana da kuɗi, ma ana ta girmama shi. To wannan dan mun ce yana da kuɗi za a damu da mu? Ai ba. To sai aka ga wani ya zo nan wajen, sai aka ga misali Alhaji Aminu ɗan Tata ko Dangote sun zo suna cewa kai, wane yana da kuɗi, suna girmama shi. Ai dole ku a kalli wannan ko? To shi fa manzon Allah, Allah Rabbul Izzati ne fa yake girmama shi, yake cewa yana da girma, wa innaka la ala khuluqin azimi. Allah ya ce ɗabi'unsa masu girma ne, sallallahu alaihi wasallama. Da ya dinga faɗo ashar da zagi, ya dinga yi, ya dinga yi, ya dinga faɗa. Amma yana faɗa shi ya ce ake cewa ya a hankali kar jama'a na su ji ka, in suka ji ka za su yi ma duka, ka su dubi kuma ba na so su taɓa ka, yi a hankali. Saboda a lokacin da an ji ai kashe shi ma sai a yi. Sai da ya gama sai shi ya ce na gode, na gode, Allah ya saka ma da alkhairi. Saboda haka mi wa annabi salati, kuma har ga Allah na yafe ma, kuma ba na so Allah ya kama ka akan wannan abu. Suka yi addu'a, shi ya fito yana ce ya dinga fara'a, ya raka shi, ba wanda ya san me aka yi. Sai da mutumin ya tafi, Allah ya sa to Allah ya dube, sai ya kasa bacci, ya dawo shi ya faɗi labarin abin da ya faru. Yana neman afuwa, shi ya ce me yasa ka faɗa? Me yasa ka faɗa? Shi wannan mutumin da ya haka, duk sun sani, ɗansa yana gidan haya, gidan hanyar na wata mace ce ta hura maruta za ta tashe shi. Idan kai ne sai ka ce za ka rama, kai ta dariya, ai ga ɗansa nan ma kaza da kaza. Amma da shi ya ji labari ga ɗansa nan kuma ba yadda zai yi, ni ɗin nan ni shi ya ɗauko maƙudan kuɗi dubu dubbannai da yawa ya bani, ya ce ka je ka samu matar can ka ce ina son gidan zan siya. Ni na je gurin matan, ni na siyi gidan, na sa hannu da na siyi gidan, ya ce je ka ba wa mutumin, kuma kai ya gaya kowa na bashi har ga Allah. Ɗan mutumin da yi wannan. To dan Allah, in dai muna jingina da irin wayannan bayan Allah, me isa ba za mu dinga kwatanta ɗabi'u irin nasu ba? Sai dai komi ta faɗarsa a baki, shehu shehu shehu, amma mu dinga irin ɗabi'u irin nasu ba? Ai magana gaskiya. Kun ji fa yadda suke. Kun ji yadda suke. An samu gado na annabi sallallahu alaihi wasallama. To mu ma haka za mu dinga kwatantawa. To amma mu sai ga ba amma yi ma komai ba, kana jin haushin wancan, wancan kaza, wancan bai yi ma ba, wancan bana so ya zo gurina. Mene ne haka? Ba haka ake yi ba. Wannan duk a gaban mu aka wannan abin da na gaya muku. An yi irin wannan kuma da shi ya fi a ƙirga.
Idan mutum yi sharri to ka kai ma alkhairi, haka ake yi. Kuma har a zuciyarka kai ma alheri, a zahirin kai ma alkhairi. Daman dan mutum ya ma alkhairi, kai ma alheri, ai wannan biki kai masa. Kun yi zero zero. Wannan fa shine sunnar annabi. Ai ma sharri ka yi alkhairi. Ya ƙaurace ma ka je gurinsa, ya hana ka ka bashi. Wannan ita ce koyarwa ta annabi, ita ce koyarwa ta manzon Allah. To amma ba mi ta faɗan abu a baki ba, mi ta faɗan, mi ta faɗan, amma ba ma kwatanta aiki. Mun zo muna faɗan lamarin shugaba, muna faɗan lamarin shi, to a ga kuma wato lamarinmu ya canja. Yanzu kamar nan ɗin nan mun zo mun faɗi shugaba, mun faɗi, to kowa a ga halinsa ya ɗan canja ko yaya ne. Shine lamari, abin da ake buƙata kenan. Dan Allah ƴan uwa mu tsaya mu kula. Mun zo muna ta zikiri, muna ta zikiri, mun riƙe carbi, ka kwana kana wuridi, muna ta salatin annabi, amma kuma ka fita kana jin haushin wani. Wani ya taɓa ka kana wani za a yi wannan abu, kai waye da ba za a yi ma ba. To me kenan sai ya zamo kenan zikirin da kake kenan sai ya zama babu fa'ida kenan. Kana ta la ilaha illallah, amma kuma an ɗaba ka zo kana ta, kuma ɗan uwanka musulmi kana zaki, ta kai ta kawo ma ka ɗauki carbiyo kuma zaka ji wai zaka jefe shi. To ina kuma ka kai salatin, ina ka kai zikirin, ina ka kai alƙur'anin da kake yi? Isa da aka tambayi sai da Aisha akan ɗabi'un manzo Allah ta ce kana khulqul Qur'an. To shi sa a ɗabi'a mai ƙoƙari shi in abu ya ƙarfi a ruhi to dole asarinsa zai bayyana a gabbai. Idan soyayya zuciya ta cika da hasken Allah da hasken annabi, to sai a ga gabbai suna bin asaru ta, suna bin sunnar annabi. Sai a ga juriya, sai a ga ibada, sai a ga haƙuri, sai a ga baiwa, sai a ga tausayin halitta. To in abin yi ƙarfi a ruhi sai ya fita. Baka shi yana cewa wasana ilahi nafsiyar dahara la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Yace Allah ya tsare ni, ba za ka taɓa gani na saba shari'ar annabi ba, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Wani wajen kuma yana cewa idza sara khairun nas surtu wara'ahu wa in halla yawma fal basiru ba'idu. Ni manzon Allah nake bi, duk inda manzon Allah ya to ni ma nan nake. To kai ma alamar da za a gane zuciyar ta cika da hasken soyayya, to a ga gabanka sun jawo, sun jawo zuwa ga abin da Allah yake so, manzon Allah yake so. A ƙarshe ina kira ga 'yan uwa da Allah mu daɗa haɗa kanmu, mu yi soyayya, mu haɗa kanmu. Duk musulmi ka ji kana son sa, duk musulmi ka ji kana son sa, so kake yau ka amfanar da shi, kada ka cuce shi. Saboda 'yan uwa manzon Allah fa yana son al'ummarsa. Shi sa alƙiyama abin da shugaba zai dinga faɗa, ummati, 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 ummati. Kai kuma kakka zo alƙiyama ka cuci al'umma annabi, ka ƙwace wancan waya, ka ɓuya a loko, shikenan ya zo ka nuna mu ka ƙwace wayarsa, ya yarda wayarsa, ka ɓoye. Kana gani ka yi abin kirki, za ka je lahira ne. Allah ka kiyaye, wallahi mu kiyaye, mu kula wallahi. Yawwa, wallahi mu kula. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainahu wa bainaha amadan ba'ida. Duk abin da kai to a ranar alkiyama kana tare da wannan abin. Da Allah ƴan uwa mu tsaya mu kula, saboda haka mu kiyaye. Ita duniyar nan wani ɗan fili ne, duk za a zo a wuce fa. Dan duk babu kowa. To mu tsaya mu yi Allah, mu bi Allah, mu bi annabi, mu bi Allah, mu bi annabi. Abin da yake zuciyarmu ya dace da abin da yake gabanmu. Abin da yake zuciyarmu ya dace da mu kyautata wa bayan Allah. Shi yasa albarka ba wani abu ne albarka ba, ba wai ka samu kuɗi shine albarka ba, ko ka samu wata daraja ko wani mansibi, ko a ce ma alhaji, ko a ce ma ciyaman, ko baka kai ba a ce ma shehu ko halifa, duk ba wannan ba ne. Amfanarwarka ga halitta. Shi Allah abin da yake duba zuciyarka.
Ya kake da Allah da manzon Allah, sannan kuma Allah yana duba ayyukanka, ya amfanarwarka da halitta, wannan shine albarka. Yawancin Alƙur'ani da Allah yake cewa a cikin haƙƙin Annabi Isa, wajen ala ne mubarakan aina ma kuntu. Allah ya sanya ni mai albarka ne duk inda nake. Shi Annabi Isa mai albarka ne. Amma malamai sun ce Annabi Isa har ya gama rayuwa yau aka ɗauki zuwa san bashi da gida ko taki ɗaya. Amma kun gashi an ce masa mai albarka. To ashe albarka tarin kuɗi da ɗaukaka ba ita ce albarkar ba. Albarkar yaya al'ummar Annabi suka amfana da kai. To kowa na nan wajen ya yi ƙoƙari ya zamo al'umma Annabi sun yi alfahari da rayuwarsa. Kada ka zamo rayuwarka sai dai ka tsaya kawai amfaninka ya tsaya a kanka da iyalanka. A ka yi wa manzon Allah gudunmawa wajen amfanar al'ummarsa. Ka zama wakili na Sayyidina Rasulullahi gurin amfanar al'ummarsa. Sanda manzo Allah zai dinga cewa ummati ummati, kai kuma kaga sai ya zamo ka taimakawa al'ummar Annabi, kaga sai ka shiga cikin rahamar Allah. Domin shugaba sallallahu alaihi wasallam ita ce rahamar da Ubangiji ya zo mana da ita, shine haƙiƙanin rahamar Allah. Shi yasa sai da Amina lokacin da za ta zo da rahamar Allah, sai yake cewa Ubangiji tabaraka, sai Allah ya nuna mata mahudar rana da mafaɗar rana, saboda shine rahamar Allah ga baki ɗaya. Fa akhadha hannifasu fa wada'atu sallallahu alaihi wasallama.
Kufan alal aqdam.
Liyan wani siran gare mu, dangogin bala'i Allah ka ije mana, abinda muka yi daidai Allah ka ba mu alkhairi, inda muka kuskure Allah ka gafarta mana, Allah ka jibinci lamarinmu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, ƙasanmu Allah ka ba mu zaman lafiya.
آمين. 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 آمين.
Irin abubuwan da suke damun mu a ƙasan nan na sha'anin kidnapping da na kashe-kashe da sauran abubuwa na tashin hankali, muna tawassuli Allah ka yaye mana, kuma Allah ka amintar da mu.
آمين. آمين.
Duk wata fitina a ƙasar nan Allah ka tsare mu, Allah ka yaye mana.
آمين.
Ƙasar nan Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, ka ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasar nan, ka raba mu da tashin hankali, kuma Allah ka kiyaye mu, Allah ka amintar da mu.
آمين. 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 آمين.
Allahumma a'izzal islam wal muslimina wa azilla shirk wal mushrikina. Allahumma ahlik a'da ad-din, Allahumma dammir a'da ad-din, Allahumma ahlik man kana halaku rahatal muslimina. Allah ka mana lidifi, ka mana sutura, ka rufa mana asiri.
آمين.
Kowa da bukatunsa nan Allah ka biya mana.
تجديد.
To ainiyar tajdidi, Fatiha da Salatul Fati.
تجديد.
Yawa fatahi na baɗini kenan.
آه.
Akwai kuma fatahi na zahiri, shine ka samu kuɗi, ka samu duniya, wannan kafirai ma suna samu, lalatattu ma suna samu. Yawa to shi kuma na baɗini Allah ya buɗe ruhinka, ruhinka ya buɗe, ya samu yalwa a cikin Allah da cikin soyayyar manzon Allah. Ya zama ruhinka ya zama wajen saukar asararun Ubangiji, kuma har asarunsa ya zama ya bayyana a gabanka. To sai kuma a ga aikin Annabi, ba abin da za ka dinga jin daɗi in ba aikin Allah da Annabi ba.
الله.
To an samu fatahi kenan. Shi ko wancan na zahiri zulmani kenan, kafirai ma suna samun sa. To addu'a Allah ya mana fatahi da hissiyin da ma'anawiyin. Duk Allah ya mana. Allah ka biya mana bukatunmu, ka samu gama lafiya.
آمين.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima bil khatim ma sabaqa nasir al bil haqq al hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri midaril azim.
آمين. آمين.
Kuma muna addu'a wannan makaranta tamu wadda shi gwani Shehu Malam Sani yake jagorantar ta, Ubangiji ka ƙara albarka a wannan makaranta.
آمين.
Kuma ina da jawo hankalin 'yan wannan makaranta su tsaya su kula dan Allah.
نعم.
Ku tsaya ku kula. Wannan makarantar da kuke gani shi ma Malam Sani ba tasa ba ce.
الله.
Makaranta ce ta Shehu Aliyu Harazimi.
الله.
Ko in ce makaranta ce ta Allah da manzon Allah.
الله.
Tunda duk abin Shehu ai na Allah da Annabi ne.
نعم.
To ku riƙe ta sosai, ku kula. Shi yasa za ku ga duk wanda ya zo makarantar sai ga Allah ya sare masa Alƙur'ani.
الله.
To waje ne mai albarka. Yawwa, saboda haka kuma ina kira ga su wanda suka yan uwa ku daɗa dafa wannan makaranta don taimakon addini.
نعم.
Kuma da kuke riƙe da makaranta ku san cewa aikin Allah kuke, abun ba naku ba ne, aikin Allah ne, aikin Annabi kuke yi. To shi Malam Sani Allah ya dafa masa, Allah ya dafa masa, Allah ya tsare shi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara albarka ga wannan makaranta, ga ɗaliban wannan makaranta.
آمين. آمين.
Da duk wanda suka yi hidima a wannan gudanar maulidi, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna ƙara addu'a dai ga liman Malam Tijjani, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa lafiya, mahaifiyarsa Allah ya ƙara mata lafiya, da duk ƴan uwa ga baki ɗaya, kowa nan da buƙatarsa duk Allah ya biya mana. Kuma wannan gari na Fafi, Fafi muna addu'a Allah ya ƙara albarka ga wannan gari. Akwai ɗan uwanmu, sahibinmu, wanda waccan shekarar da na zo muna tare, Malam Kamilu, Allah ya masa rasuwa. To kun ga duniya kenan, haka duniya take. To Allah ya gafarta masa. Mu karanta Fatiha ɗaya, Salatul Fati uku, Allah ya sanya ladan gare shi. Kuma muna addu'a da wanda suke shugabanni na wannan gari, da sarki, da wanda suke taimaka, duk muna addu'a Allah ya saka musu da alheri. Duk inda kaga ana gudanar da wasu ayyuka na alheri, to da taimakon su ne, inda ba su yadda ba abin ba zai tafi ba. To muna addu'a ga wannan gari, Allah ya saka wa shugabanni da alkhairi. Kuma muna addu'a da shi wancan sarkin da ya rasu, wanda na jajje gurin sa aiko sai da yawa nan gan ana abubuwa na addini da shi ake yi. To Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.